Assalamu alaikum warahmatullah. Gouverneur kin Tawa a wani ziyara da ya a wani masallaci ya yi bayani. A cikin bayanin shi, ku saurari ɗan ƙaramin juzu'in nan mai matuƙar muhimmanci.
In dai Allah ya sa albarka cikin matasan nan, muna ci gaba, insha Allah. Amma a sa cikin programme shek mu yi aiki fa. Bayan masallaci mu hita mu tafi terrain. Sai mu kama juna a yi aiki.
Amma in ƙara maimaitawa, ya ce a yi addu'a, a yi sallah, a roƙi Allah. Amma in an gama ibada, a je a yi aiki. Wannan shi ne abin da zai hidda ƙasa. Alhamdulillah, ƙasarmu ƙasa ce kusan dukanta musulmi zan mu ce, imani muna da a zuciya, amma ba addu'a kaɗai ba ce take gyaran ƙasa, ba addu'a kaɗai ba ce take gina ƙasa. Aiki na gaske da za a je a yi. Kowane mutum a bisa aikin shi, ba wai manyan ma'aikata kaɗai ba, kowa da kowa. Daga shugaban ƙasa, daga ministrori, daga conseil consultatif, daga sauran wasu cadre manyan ma'aikata, daga manoma, daga makiyaya, daga masu sharan ƙasa, da 'yan kasuwa, dukka kowa da kowa, ga matasa musamman ma mu kuma da malumai da 'yan likita da sojawa. Kowa ya kama ya yi aikin shi don gina ƙasa, don gyaran ƙasa. Shi ne kawai zai hidda mu. Iran kin nan yanzu sati 3, ni kullum wannan babban leçon ce ga Afirka. Sati 3 suna yaƙi tare da ƙasar da ta yi kowace ƙasa ƙarfi a cikin duka duniya, tare kuma da ƙasa ta biyu mai kama mata, amma ƙasar Netanyahu nan. Sati 3 bama-bamai suke, shugaban ƙasar Amurka da kanshi yanzu ya firgita. Ya hito yake cewa bai yi tsammanin Iran suna da adadin wannan missile kin, adadin wannan bama-baman ba. Ba wani abu ya kai su wurin nan da suke ba yau, sai da cewa sun dogara da kansu, sun yi aiki, sun riƙe addininsu, amma kuma aiki suka kama suka yi, suka ƙirƙiro abubuwa, suka koya ma ɗiyansu science, ilimi suka ba ɗiyansu. In kun san dubunnan ma'ilmantan harkokin nuclear da Iran take da, sai kun yi mamaki. In kun san dubunnan daktorori na likita da Iran take da, da masu yin magunguna, tunda an hana Iran sayan kayayyakin yaƙi, an hana ta sayan magunguna. Amma ɗiyansu in ana, ɗiyansu ba kowace ƙasa ake bari suna hita suna karatu ba, sai suka ƙirƙiro kominsu a cikin gida suka yi aiki. Aiki shi ke hidda ƙasa. Wannan message kin da gouverneur na Tawa ya bamu yana da kyau a yaɗa ta, a ce ta shiga cikin duka kan ɗan Nijar, ma'aikaci da ɗan ƙasa, kowa da kowa. Aiki shi ne yake hidda mu. Sallah da za mu yi duka, komai da za mu yi addini ne, alhamdulillah, mu roƙi Allah ya kama mana, ya gyara mana tafiyar mu. Amma inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza al'umma sai sun canza kansu. Kenan in kwana da rana zan mu kai a cikin masallaci, in dai ba mu tashi muka yi aiki ba, to ba inda za mu. Merci, merci, monsieur le gouverneur. Allah ya ƙara muku fasaha, kuma Allah ya ƙara kama muku. Kuma ƙasanmu Niger, muna maimaitawa daga nan zuwa le 2 avril kenan, wallahi mu tashi mu kama mu kare ƙasanmu, mu kare ƙasanmu, tunda ana nan ana mana ƙulla-ƙullan wani abu. Matasa, su da kuke fada, responsibility a kanku. Ku riƙa fada cikin dare, encore muna faɗi, ku riƙa fada cikin dare, ku zama idanu na sojawa, ku zama kunnuwa na sojawa. 'Yan ƙauye, kar ku ga wani abu wanda ba ku saba gani ba, ku yi shiru. Kuma hukuma muke kira, inda amma soja, inda 'yan ƙasa sun kira sun kai kuka sun ce sun ga wani abu, dan Allah a yi nan da nan a diba don mu kare ƙasanmu. Mu kiyaye har zuwa le 2 kin nan, kuma bayan le 2 kin nan, insha Allah, ko me ya zo tare ne za mu yaƙe shi, ko ma mene ne ake ciki. Vive le Niger! Allah ya ƙara kama mana ƙasanmu, mu ci gaba da addu'a ko mu ci gaba da aiki. Message daga gouverneur na Tawa da kanshi. Allah ya sa mu dace.